Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyanmu na koda yaushe, muna nan tare da ku in Allah ya yarda. Masoyana na kudu da arewa, gabas da yamma, har na sama da ƙasa, duk muna nan tare da ku. Barkanku da sallah, ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kuma ina so ku ci gaba da samu a cikin addu'a yadda kuke yi wa mahaifina addu'a, ku ci gaba da yi mana ita in Allah ya yarda, muna nan tare da ku. Ina muku barka da sallah 100%. Muna nan tare da ku. A ci nama a hankali, kar a je a cire haƙori. A ringa cin nama dai a hankali, don saboda in ka ci shi da zafi zai iya maka illa. Ka nemi dabinonka ko ka nemi garin kwaki. In kuma babu, ka nemi 20 ɗinka ka je garzaya wajen mai kemis ka nemi fulajin saboda maganin gudawa. A dai ci shi a hankali. Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya da son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na gode, na gode. Ha. Ai labari malam, ka bari dai, ai akwai labari.
Ni na san ba za a rasa tunda baka daɗe da dawowa daga tafiya.
Ƙwarai ma kuwa. Kai.
Ni na san akwai labari. Ko ban kawo min tsaraba ta ba ma.
Duk wannan sun muka je gida za a baka.
Ban kawo min tsaraba ta Ni ka san me nake so, ko ni kayan gayu nake so, ka san ni kai gaye gaye ne.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malam.
Ah, Zangina.
An tashi lafiya?
Ya na ganka yau ranar biki kuma ba a tafi ko ba wata gayyata?
Ai nake ga ma kawai dan huta nake saboda ka san manyan mutane sai da hutu.
Eh, gaskiya.
Hutawa nake.
Gaskiya ne.
Ai mu ba kamar irin sauran ƙananan ƙananan mutane.
Eh, gaskiya, gaskiya.
To ai shi ne saboda abin da shi ma nake ga maka kenan. Ya kasance tare da ni ko da yaushe zai samu, shi ma zai samu nasa rabon.
Allah.
Allah, duk wanda ke tare da ni ai shi kansa ya sani.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi ne abin da nake.
Ba mu ba kaga ta nan ai na biyu. Babba ma kuwa.
To muna jin ka.
Ina towa hanya. Sai na tsuguna a can gurin. Zan kama ruwa. To ba ashe wai gidan aljanu ba ne?
Gidan aljanu?
Eh.
Ka ce kayi gabo.
Eh, kuma da yake dama yunwa nake ji. Ina tsugunawar fitsarin ba kawai sai na ga fura da nono.
A wajen tsagunan da kai?
Eh.
A wajen can.
A wajen. Sai kawai Eh, kawai na duba na duba ni ban ga alaman mutum ba.
A wajen tsugunan? Ka ga fura da
Sai ta sa dariya. Ta ce ai na ga damuwar da kai ne ka abin nan da yunwa ka to. Fara sha tukunna, an ka sha ka ƙoshi to sai ka ga ma duk wata damuwa ta yaye. Na ce dama har yanzu da ragowar mutanen da ba ma gani? Sai ta ce i wallahi ita ma kucewa ta zo yi, za ta bar ƙasan ne.
Ku kuke ganin su, ba su suke ganin ku ba.
Wallahi na ce to yanzu amma ni yanzu na yi miki kamar da wanda zaki so, kina ga kamar bakwai ni nake. Zaki so na haka? Ta ce kai dai sha fura. To fa ina sha ya cadi.
A yanzu haka da tsugunan da kai da kuma haka je caji ka dawo?
Har ta kai ni cadi. Ta dawo eh.
Nan zuwa-
Nan fa ka zagaya za ka
Nan muna
Sai na sa mata kuka na ce wallahi ban gama sallamar gidana ba. Ki taimaka ki banni na dawo. Ki agaza ki banni na dawo. Ta ce to na baka minti 10. An ka na da kai ka sallami gida sai mu koma. Na ce to muna haka shi sa na dagun ku kai ta.
Nan dan zaman da muka yi da ɗan zaga ana aka duk wannan abin da aka Duk ana aka yi.
Da ana aka yi. Da ana aka yi. Ni kuma ta nan da na ganta zan da tsakiya.
To ai baka sani ba ne.
Eh.
Bari in bashi ai ina gaya maka.
Eh.
Ba kai na gaya maka yanzu yanzu nan daga tafiya na dawo ba.
Ni na gama ji da ba shi zaka gaya ba.
Daga tafiya na dawo.
Eh.
Akwai wata tafiya da na yi. Ina zuwa wata ƙasa, ƙasar Ingila.
Wai wai wai.
Ina gaya maka wata mota ce wacce ita in aka ce maka guri ma za ka je.
Eh.
Ba sai ta kai da ka faɗa ka wahalar da kanka ba ma ka faɗa a baki. A zuciya kana faɗa. Ta amsa zai dai ka je ka a cikin mota kana ana tafiya za ka kai kan da kake so. Kana ras ras.
A zuciyar taka ba sai ka faɗa da baki.
Yanzu in na ce ‘yan kura kawai ‘yan kura.
Ai ko ƴan zaki kace.
Ba fa wai sai ka faɗa a bakin ka zuciyarka.
Kana sa
Kuma kai ne ka shiga mota.
Ina shiga. Ka raina ne? Ina shiga.
Ka raina mutum.
Ai wai ya ganka ne.
Ina shiga ina gaya maka.
Eh.
Ina shiga to motar nan idan ka shiga.
Eh.
Har wani ita daman abinci ake kawo a cikin to amma ba abincin kana shiga sai ka ji tana menene za ka ci?
La.
Motar.
Menene za ka ci?
Motar.
Motar.
Kuma biyar rabiya ce kenan mota.
Tana faɗar haka kawai nace mata ni ɗan wake, ɗan wake.
Ha.
Na ga ɗan plate ɗin ɗan wake a gabana na ci, na ci na yi hani'a.
Hai.
Kuma mota ce ta kama.
Aka yi sannan aka sauke ni a Municipal Palace.
Eh?
Municipal Palace.
Kai ka san wannan gurin?
Wallahi ai ni ban ma taɓa ji ba.
To ko ni da nake babban mawaki.
Me yawo.
Ni ka san ni ba ƙaramin mutum ba ne.
Eh.
Ni babban mawaki ne. Akwai wani show da aka gayyaci mutanen mu. To ni ne babban su.
A waƙa.
Yawwa. To guri ya cika, guri ya cika, mutanen mu gaba ɗaya duka sun je gurin. To ni muna cikin tafiya muka yi faci.
A mota kenan.
Eh, to muka yi faci, muka rasa wadda zai mana facin nan cikin hanzari.
Mu ai tamu ba ta faci.
Cikin hanzari za mu yi mu facin nan, za mu yi mu je gurin saboda ana jira na.
A kai da Gaskiya ne.
To Allah ya sa ba mu samu ba. Dai ina sa shi din ya fita wannan, dukkan mutane ba wanda yake farin ciki, ni kadai ake jira. Aka ta kira na a waya. Aka ta kira na a waya.
Taro ya taro.
Ba zan samu isa zuwa ba.
Eh.
Kawai sai na tura waƙa ta. Kawai ina zaune a wani wajen da motar muke faci.
Eh.
Kawai sai na tura waƙa ta. Ina tura waƙa ta, kawai mutanen gurin sai kama kallon waƙan nan tawa. Aka yi ta zirga zirga, mutane sai munna. Munna ake. Ka san me yake faruwa a gurin?
A.
Aka dinga kari a waƙan nan tawa. Kuma karin daga can gun da ake yi, guri na yake zuwa.
Eh. To dan mutsiyata.
Ka karya uwarka.
Allah
Mu za ka
Mu
To kowa ku
mu za ka rena
To ai mu ta mu kaga mu gashi mu sabga aljanu ce.
Kuma mu amma za ku rena mu
To kai amma kuɗi sai zo ni ka ji na ce maka matar ta zo ne. Mu da ka da ma gafara da Allah. Gafara da baki kamar zunubi dan ban isa ai har yanzu baka yi haske ba. Mutumin da yake hawa mota ya je biki eh ko da yake shi ma ba wallahi ma an yi sa yadda yake bakin nan kai bai kamata kai ma wannan ba'ar ba.
Ka karya
Ai haba.
Ai ni ya yanayin
Wani Ka kalle shi, ka ga fa ka gani kamar kai da shi waye mai haske?
Haba,
Fuska kamar an babbake galan shi dan na ce ma.
Haba. Ai ni barka jin ga maka.
Eh.
Billahi la ilaha illa huwa, ni bar ka san me da ni haka?
A.
To wallahi da jikina kamar kai haka ka gaji ni.
Eh. To fenti
Yanayin rayuwa ne kawai, yanayin rayuwa ne kawai.
Ai dama kai ai yadda ka saba nan daga nan ka tafiyar awa 10 a kafa, ai dole ka zama haka. Ka kalli fuskar ka kaf haƙoranka ne kawai suke da haske.
Ni kake ga
Wallahi ka dinga kallon mudubi.
Fuskar ka ba.
Wani to ba ai na fi ka.
Sunan wata unguwa can kafin ka je ina take ne?
Wani.
Ƙarfi.
Ƙarfi kai bari ba a yi mun ba'a.
Kana ganin fuska kamar an mola gwangwani.
Wani ai ni dai da shi kai kuwa gashi kamar hanyar ƙauye. Ah, wai har da mari me kai mari me kai mari ba masu rabo me kai ka ga mare ni. Ya haƙuri, ya haƙuri, kiyaye ni wallahi na kiyaye ka. Ina ma ya kashi ɗaya ke bari na kira shi, bari na ka ji zuciyarka wallahi buga ciki wannan ai sai ka tada ta husuma.
Na je gaya ma kiyaye ni.
To To wallahi na kiyaye ka, wallahi na bari ya wuna To a wallahi yanzu za mu rabu sai ma na gaishe ka baba.
Lafiya. Ka haƙura?
Eh wallahi na haƙura. Wallahi sai ka ce ka da kyan da ka kai da ai.
Irin wannan ni ba na son zancen ƙarya da taho. Ƙarya ta yi yawa har da wani ka zo kana kari ka karya uwarka dan makareciya za ka zo ka karya mutane.
To yanzu Hannafi, wani farin ciki ka shiga da nishaɗi da murna yayin da aka ce tashar DZ Hausa TV sun zo suna wannan interview da kai?
To ai farin ciki da nai ba zai misaltu ba.
Eh.
La ilaha illa huwa ba zai misaltu ba saboda na ji daɗi 100%.
Eh.
Daɗin da na ji ko shine ai wannan ana tallata ka ne ma. Kaga ai a tallata ka ai tallata ai wani abu ne ma ko? Ka isa.
Yanzu kana so ka ce in aka kira ka aikin fim daga nan har Saudiya, har Nijar, har Chadi, har Ethiopia za ka bayyana kenan, za ka je?
In Allah ya yarda za su.
To kuna ji ga Hannafi ɗan gidan marigayi Rabilu Musa Ibro, kun gan shi da kansa aka ce muku ba aike ba. To tashar DZ Hausa TV ala kulli halin za su dinga kawo muku shi domin tattaunawa da shi da kan interview, comedy ko fim. Yanzu DZ Hausa TV albishirinka. Akwai wani shahararren fim da za su dinga maka ma yanzu haka, sunan aikin sunan Matar Mutum, Matar Mutum.
Matar Mutum.
Eh.
Aiki na ne.
Insha Allah kai ne jarumi kuma kai ne mai gadin gidan Matar Mutum Uku.
Aiki.
Eh. Ai ba kana cikin wai wai wannan din ba, wai mai to mai gadin ma ya ma fita kwakiya nake gaya.
Oh. Yawwa.
Mai gadin da shi mata take kulla komai da shi yake, shi mai gadin shi yake bata dabarori na kasa samarin nata guda biyu cikin gidan.
Kai da baya?
Ta auri mutum da kuma tana fada samari guda biyu. Kuma gidan nan suke zuwa shine fim ɗin ya zama Matar Mutum Uku.
Gaskiya ne, kace akwai cakwakiya.
A'a, a'a, ai sai ka gani.
Allah ko bai bai.
To in Allah ya kai mu da rai da lafiya a DZ Hausa TV. DZ Hausa TV farin cikin al'umma, dama taken ta kenan, lakabin da ake wa tashar kenan.
DZ
Hausa TV farin cikin al'umma ba.
To ku ci gaba, muna nan tare da ku in Allah ya yarda, ku ci gaba da kallon mu kuma in Allah ya yarda za mu ta kawo muku fina-finan mu da komedin mu. Komai da komai namu za ku dinga kallon su insha Allah.
To kun ji daga bakinsa jarumin mu.
In Allah ya yarda.
Allah ya tabbatar, Allah ya shige gaba, ya yi jagora, ya ƙara ɗaukaka.
Amin dan Annabi dan arzikin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma ga mu da shahararren shiri, shirin Barka da Sallah. Shirin sunan wannan shiri daga Kannywood, shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri. Ga mu da manya-manyan jarumai waɗanda duniya ta sani, sannan take ba su suke ba da gudunmawa 100% a wannan harkar.
Muna nan
tare da ku ɗan kallo.
To yanzu masu kallon mu, akwai tambayoyin da suka turo kuma suna son ku ba su amsarsa. Da wa zan fara a cikin ku?
Babban yaya za ka fara.
Kowa ma
Da babban
To ya ɗaga hannu masu kallon sa su gani da san da shi za a fara.
Gani dalili na farko a zaman mu.
To yanzu Muntari, wanda aka fi sani da Bandaro ko kuma ka ce Yautai a cikin shirin Daɗin Kowa.
Kwarai kuwa.
Yanzu na farko, a harkar fim, wanne abu ne yake mugun baka wahala in an ce za ka yi shi a fim?
Kai, to gaskiya abin da ya fi bani wahala a fim, a ce na fito a ɗan daudu. Kai, haba. Ka gan nan idan aka ce wai na fito a ɗan daudu, wai ka ji ana nan shagiya idi ɗan daudu. Kai ɗin wa kare da gudun layya, ke asuwa wai buri ya game.
Muka ji ko kuna na.
Eh, to, Eh, to wallahi ni duk wannan yana ban wahala saboda yadda ma zan karya ni ga ni ɗegege. Ni wallahi to, wallahi ban yi kalan- Ai da tuni ma ba za a saya ba.
A daman kai na kalan daudu. In Allah ya yoka mace ma ai kai. A wallahi tallahi an gewaya ma
Wallahi da talla ne sai an jima ana tallata ba a saye ni ba.
Sunan wata mace.
Eh.
Gamba dameji.
Wallahi sunan wata wai ita Bulkuma. Sunan Balama.
To yanzu wannan ka ce ita a Daudi aka ce ka fito a Daudi shine zai mafi wahala a wajen ka kenan.
Gaskiya.
To wanne abu ne mafi sauƙi wanda in ka gan shi a fim zaka ce wannan ko a kwance ne ma ai ka yi shi, menene shi?
Ai ni kawai a maganar a ce kawai ga abin da zan yi haka, ko na fito a mugun mutum ko a mai tsiwa ko ƙara, to wannan ni ko daga kwance zan yi.
Ko munafiki.
To masu kallon ka za su so ka dan nuna musu akasin ɗin yadda abun mafi sauƙin yake maka.
Yau ko Yau To yanzu misali a ce wannan gashi yana duka.
Irin ka san munafurcin nan ke.
Yawa, to kaga wannan ya fi bani sauƙi a rayuwata, ai kaga ihun ma na yi.
Gaskiya ne, masu kallon ka dole su ƙyaƙyata ka ba wa masoya kallon tashar DZ Hausa TV nishaɗi sosai sosai. To jaruminmu.
Na'am.
Yauwa Hannabu Rabilu Musa Ibro, wanne sin ne ka kuma kake ganin in an baka shi zai baka wahala sosai sosai?
To ni sin ɗin da zai bani wahala, gaskiya in fito a ɗan daba.
Eh.
Zai bani wahala.
Wallahi haka ne. Eh, re re re.
Kana so ka ce ba ka iya ba, cije bakin ne da waye da waye.
Kai in ba na bubburma ma to ka ɗan gwada mun.
A ai ba zan iya ba. Ai shine na gaya maka shine zai bani wahala a cikin fim za a sa na.
Allah. To kun ji masu kallon.
To masu kallon kun ji abin da ya ce, ya ce shi gaba ɗaya a harkar fim abu ɗaya ne zai ba shi wahala, aka ce ya fito a ɗan daba. Yanzu ɗan cije bakin da waye ya ne kai ya ne ya aka yi ne ya ne ya ne.
Kalalan koya suka yi.
Ba za ka iya ba.
Ni in dai abu ya wuce haka.
Eh.
To wanne sin ne zai burge ka yayin da aka ce kana gani an baka sikirif kawai ka ga abu kaza zaka kuma abin ka ga ya burge ka, wani abu ne za ka gaya wa masu sauraro?
Mwah, daɗi. Ganin ina keta gudu. To wannan abu ya fi burge ni a ko in ma in yi tsokana. Na fita a 100.
Eh. Ka fita da gudu.
Ehe, to wannan
Daga nan dai ka ɗan mammari mutum.
Mari mari ya faga.
Eh, ai sa haifi mari.
Ya san mora zai yi.
In gwada?
A me na san a gaskiya kai ba a yi ma ba.
A to ku bani wa za a gwada a cikin su ne?
Eh, za a bani action ɗin.
Eh.
In yi tsokana in taɓa wancan fita a 100, to yanzu zan iya.
Eh. Kai dai kana so kai ma kai tsokana. Shi kuma Bandaro ya ce karaɗe. A zo ana dukansa yana karaɗe wayyo waye, shi kuma ya fi gane nan.
Duk zan yi.
To wannan shiri dai daga Kannywood yana zo muku daga tashar DZ Hausa TV domin farin cikin masu kallon mu. Barka da sallah. To jaruminmu na uku kenan, ya Jamil. Wanne abu ne a harkar fim ko an baka sikirib za ka duba, kana duba za ka ga farin ciki ya kama ka yayin da ka duba kake ganin abun nan mafi sauƙi ne a tattare da kai? Wanne sin ne ko kuma wanne ɓangare ne?
Gaskiya salo biyu ne.
Ɓangare biyu ne?
Eh.
To wanne da wanne?
Na farko soyayya.
Eh.
Na biyu kuma harka rawa.
Eh.
Wannan ko na tashi daga bacci na ga an bani wannan, zan ji farin ciki saboda ni na ba abu ne mai wahala ba.
To soyayya kamar yaya zaka kwatanta masu kallon ka? Ka je zance wajen budurwa, ya zaka yi yanzu?
Yauwa, to
Ko kuma tana son ka baka son, ko kuma kana son ta ba ta son ka?
To duk wannan ba mai wahala ba ne a gurina, saboda wasu mutanen za ka ga wai shawo kan budurwa yana musu wahala. Ko kuma a ce wannan yarinya ta fi ƙarfin kowa, wannan ya je gurinta ta fi ƙarfinsa. Ni duk wannan wallahi ni duk wannan mai sauƙi nake kallon.
To in ka je yanzu ya zaka yi, me zaka ce mata farko don ka sato zuciyarta ka ba ta bayanai?
Ka san a rayuwa ita mace tana so ka koɗa ta, ce mata mai kyau. Ko ba za ta saurare ka ba, wallahi in ka ce mata kyakkyawa ka fara koɗa maka, ka faɗa mata ma abin da ba ta da shi. Daga cikin irin jikinta kyakkyawa, doguwa, menene me, duk inda kana mata irin wannan dole ta saurare ka. Da wannan nake fara shawo kanta har a wuce gurin.
Gaskiya ne. To yanzu ɗayan ka ce biyu ne, to na biyun fa?
Shine rawa. Rawa fa kam ko ina ruwa ko ina wanka ko me nake yi, ƙirƙirar rawa yanzu yanzun nan ne.
Ka ce ko da ka za ka iya rawa kenan.
Ko da ka.
Kamar ya kenan, ɗan gwada masa rawa da ka muga.
Eh, a to, a
Ba haka aka ce in gwada ba.
Eh, gaskiya ne.
An gwada ɗin ne, mu ma ba kwatanta muka yi ba ka ji ka.
To ai ni ba shi da wahala. Na ce muku dai a gurina ba shi da wahala, ko ba haka ba?
Ya ce zai gwada mari ko duka ka ce a.
A kaina na ce a wannan ji zan yi a jikina ai.
Awo,
Shi yasa na ce ba zan yarda ba. Wannan dai shi ne.
Barka da sallah. To yanzu misali, a wanne ɓangare ne zai baka wahala aka ce a fim gashi yau za ka yi kaza, kuma ka san abin nan gaskiya fa sai ka yi da gaske, son samu ma gaskiya kai ba za ka iya ba, wani abu ne?
Kai, gaskiya wannan abun shine a sani ne kamar irin ta abokina, irin wannan tattaɓe bakin, zazzaro ido, menene, gaskiya ba zan iya wannan ba.
Ka ce kai comedy ne ba za ka iya ba kenan.
Ba zan iya ba gaskiya.
Masu comedy fa ana yi musu laƙabi da in dai kana kallon su ba hawan jini, ba ulcer, ba tension.
Ka kula da bayani na, ba ca ne ba zan iya comedy ba. Ca ne ni wani irin tattaɓe bakin nan. Da gashi nan irin dai gashi nan a kusa da ni ina zaune.
Shi ya fi son ƙarya kawai, ya fito a ɗan ƙarya.
Ni ba zan iya ba.
Shi dai kawai kai ƙarya kenan.
Eh, tattaɓe bakin nan.
To ɗan soyayya ai ɗan ƙarya.
Kamar misali, ga misali zan baku. Da Allah abokina ɗan guda musu tattaɓe bakin da nake nufi.
Wai yana nuna muku ne akan ba zai iya wai kai haka ba.
Yawwa to. Kun gani? Kun gani? Gaskiya ni ba zan iya ba.
Duk ba ka iya ba.
Eh, ka san abun baiwa ne.
Yau to kaga baiwa ce.
Eh.
Kowa da irin tasa.
Kai dai kawai a baka soyayya, ka je zance ka zuzzubo ƙaryarka
Mu gada muka yi.
Yauwa.
kaza kaza, ya kina ganin kaza kaza kaza.
Kuma mu gada muka yi.
Yauwa.
Gaskiya.
Eh?
Yauwa. To wannan shine.
Mun gaje ta.
Gaskiya ne.
To shine magana.
To yanzu masu kallon ku sun ji daɗin wannan tattaunawa da aka yi da ku. Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, ya shige gaba, ya yi jagora.
Amin, dan arzikin annabi.
Muntari Uciranci wanda aka fi sani da Bandaru, wato yau ta na daɗin kowa.
Hannafi Rabilu Musa ɗan Ibro wanda za ku fara gani a fim shirin Gidan Dambe.
Ya Jamil Ɗanlasan, sunana Jamilu Haruna Ɗanlasan wanda aka fi sani da Ya Jamil Ɗanlasan.
Barka
Barka da sallah.
Barka da sallah.
sallah, barka da sallah.
Ah, jama'a.